Ko a cikin malaman da muke da su a nan ƙasar, ai akwai manyan malaman da sun iya shugabanci. Yanzu ka ɗauki Sheikh Sani Yahaya Jingir, ɓangaren Izalar Jos, ya iya shugabanci, ya iya shugabanci.
Allah ko?
Rayuwar shi kawai in aka ɗauka aka yi darasinta, za a iya fitar da wa'yansu ƙa'idoji da wa'yansu qualities, nagarta na shugabanci. Ya iya shugabanci, ya iya shugabanci ƙwarai da gaske. Mu ɗauki Dr. Ahmad Abubakar Mamudu Gumi, shi ma yana da wasu siffofi na shugabanci. Domin so da dama a ƙasar nan matsala za ta taso, shi sai ya kalle ta daban yadda mutane suke kallanta. Sai ce wani da aka kama, da Allah a sake shi kawai, a sake shi. Saboda shi yana a matsayin shi na ya yadda da a matsayin shi na shugaba, yana ganin a to wannan ai namu ne, wannan ai yana daga cikin mutanenmu, ai mutanen arewa ne, wannan ai musulmi ne, ai kaza ne. Sannan kuma yana kallon abin ta ɓangaren 'yan arewa, idan kaza ya faru da su, ya gwamnati take mu'amalantar su? 'Yan kudu kuma idan kaza ya faru da su, ya gwamnati take mu'amalantar su? Da haka shi wannan ilimin nashi da fikirar da basira yake amfani da ita, sai ya ga cewa to ai kamata ya yi mu ko mu ɗauki irin wannan matsayar akan wannan matsalar. Shi ma yana da wasu nagarta na shugabanci. To kaga malamai, ba kowane malami ne Allah yake bashi ilimi kuma ya bashi wa'innan ainihin nagartar ba. To dole sai an duba wa'innan abubuwan wajen abin da ya shafi ainihin tsari na shugabanci da gudanarwa.